Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na uku. Shi yasa bai koma ba, amma yana kai wa 'yan uwansa ziyara, wanda shi ma a hankali Hausa ya kama bakin shi. Alhaji Sadiq ya auri Hajiya Asma'u, wacce take 'yar jihar Katsina, inda suka haifi yara guda biyu. Aknan ita ce babba, wacce yanzu ta kai shekara 18, sai Diyam da take sa'ar Rumana. Nan suka ci gaba da rayuwa har da Mahir da yake da babban kamfani a Abuja da Kaduna. Na Abuja sunansa Global Record, sai nan na Kedi White Space Global Record, inda akwai manya-manyan mawaka na gidan Najeriya da ma na waje. Baya da girman kai ko kaɗan. Yanzu shekarunsa 30, amma har yanzu bai samu wacce zai aura ba. A cewar shi, 'yan matan yanzu duk makwaɗaita ne, ko da wata za ta aure shi sai dan ɗaukakar shi ko dan dukiyar shi. Yana da masoya da yawa, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba, dan wasu a TV kawai za su gan shi su fara son shi, wasu kuma su ji waƙan shi, amma duk da haka bai taɓa jin yana son ko ɗaya ba, dan duk 'ya'yan manya da dama suna son shi, amma bai taɓa jin ko son wata ba. Mahir na dawowa gida, wato Kedi, duk weekend, domin baya so aikin shi hana shi kula da yayan shi wanda yake matsayin mahaifi a gare shi. Duk da kowane sati haka nan yake ɗaukan hutu ya dawo gida ya yi shi, wanda kamfanin da ke nan Kedi ya mallaka shi a hannun Umar M Sharif ne, yayin da shi kuma yake tafiyar da na Abuja, saboda shi ne babba wanda duk duniya ta fi sani. Shi mutum ne mai matuƙar farin jini, ba a Najeriya kaɗai ba, duniya gaba ɗaya nake muku magana. Yana da kirki sosai kuma ya iya waƙa, dan da wuya ka ji wakan shi baka ce ta yi ba. In short dai zan ce muku Mahir Khan gifted ne ta ko ina. Yayi gashi da son taimako. Kai, tsayawa faɗa muku yadda MK yake ɓata lokaci ne, saboda ba za ku taɓa fahimta ba. Da haka mu koma cikin labarinmu. Shigowar Ziza gidan kenan tare da katuwar trolley ɗinta. Ta yi shigen ƙananan kaya nan kan nan ya sha attachment, gashi ba ɗan kwali. In ka ganta sai ka ce zan kaɗaɗɗiyar arniya ce. Kicibus da Mahir ya fito rataye da briefcase ɗin shi. Da sauri ta saki trolley ɗin ta a ƙasa, ta ruga da gudu tana ihu da nufin hugging ɗin shi. Da sauri ya kauce gefe ta gefe ya taɓa baki. "Haba ya iya MK, kana abu sai ka ce ba superstar ba." Ya ɗan yi murmushi. "Ni ba na son halin Yahuda wannan." Ta saki baki. "Haba ya MK, kamar wanda bai yi rayuwa cikin Turawa ba." Ya taɓa baki. "Alright, yanzu dai kin zo lafiya?" Ta shawa fuska. "Lafiya." Ya sa hannu ya ɗago mata trolley ɗin. "Alright, gashi, ki karisa ciki ki huta, sai na dawo." Ta zaro ido. "Ina kuma zaka je ya MK, bayan kuma ka san na zo ne dan ka koya mini music?" Ya yi murmushi yana duba agogo. "Ina da wani show ne a fadan Sarkin Bauchi, lokaci na tafiya, dan ma zan yi following train ne. Bye Ziza, sai na dawo." Har ya juya sai ta janyo hannun shi, ya juyo da sauri ta ce, "Ta yaushe zaka dawo?" Ya daure a haɓan shi ya ce, "I think ba zan wuce 2 weeks ba, in dai kuma na yi signing wani contract da aka kawo min daga saurin zan iya fin month." Ta shawa fuska. "Please kada kai signing din, ka dawo da wuri." Ya yi murmushi. "Alright, ni ma ina tunanin da wuya na yi signing din saboda record label ne na company." Sai murmushi. "Alright, sai ka dawo ya MK." Da sauri ya fice a gidan saboda private jet din shi na jiran shi. "Ki yi haƙuri Hajiya." Cikin faɗa ta dakatar da shi. "Me kake so na ce maka Alhaji? Ina zaune da kai shekaru da dama, lokaci ɗaya ka ce zaka min kishiya, kuma ka rasa da wa zaka haɗa ni kishi sai da wacce na fi yarinya karama kuma yar cikin ka. Shi ma bacin Hajiya Maryam da ba za ka faɗa min ba. Ni ba abin da zan ce maka, domin sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, dan wallahi in dai ita ka zaɓa to sai dai ka rabu da ni, ka bani takarda na." Ta fashe da kuka. Nan Alhaji hankalin Alhaji ya daɗa tashi, nan ya shiga lallashi, ganin ta kafe akan ita in dai sai ya ƙara aure sai dai ya sake ta. Hakan ya sa ran shi ya ɓaci. Cikin kakkausan murya da kuma faɗa ya ce, "Ba zan fasa aure ba, kuma ba zan sake ki ba, ki yi duk abin da zaki." Ta sake fashewa da kuka. "To ai wallahi ba da gidanka na zo duniya ba, kuma sannan ba a ɗaura min a kai ko a ƙafa ba. Zan iya tafiya na ko ba takardarka. Ai miji goma ba uba goma ba ne." Wani mugun kallo ya bi ta da shi tare da ɗanka yatsa yana nuna ta. Cikin tsawa ya ce, "Wallahi Asma'u, kika kuskura kika tsallake kafa kika bar gidan nan, to sai ranki ya ɓaci." Ya ja dogon tsaki ya wuce, dan shi tsayayyen namiji ne a gidan shi. Zubewa Hajiya Asma'u ta bisa three seater ta fashe da kuka mai cin rai. Duk wannan abin da ake a idon Ziza, Aknan da kuma Diyam ne. Ganin Alhaji ya fice yasa dukkan su suka yi kanta suna lallashi. Ziza ce ke faɗin, "Anti, ki yi haƙuri, kada ki tafi, kada ki je ko ina, ki zauna a gidanki. Ta shigo gidan mu kuma za ta gane aya zaki ne a gunmu." Aknan ta ce gaba da gaban gaba daga zancen. Aknan ta ce ta ci gaba daga zancen Ziza.
Eh, momi za ta gane mu ba a kishi da momin mu. Diyam kan babu abin da ta ce. Hawaye Hajja ta share cike da gamsuwa da zancen su Aknan, domin dama ko ba su faɗa ba inda za ta iya tafiya ta bar mijinta, ko da ba su faɗa ba, ba za ta iya tafiya ta bar mijinta ba. Farin cikinta. Wayanta ne ya hau ruri, ta sake share hawayenta, ganin Hajiya Maryam yasa ta yi picking tare da kangawa a kunne. "Hello Hajiya." A can ɓangaren Hajiya Maryam ta ce, Ya faɗa min dai kin yi ma Alhajin bala'i ya fasa auren nan." Hajiya Asma'u ta faɗa mata yadda suka yi da Alhaji, ta ɗora da faɗin, "Ni yanzu Hajiya Maryam ba yanda zan yi, zan bar shi ya auren." Hajiya Maryam ta ja tsaki da huci mai zafi tare da naushin iska ta ce, "Kai Hajiya, baki iya abun ba ne wallahi. Ya zan yi Hajiya? Kin san halin Alhaji, wallahi zai iya rabuwa da ni kuma ya auren sa ko a jikinsa." Hajiya Maryam ta ce, "To yanzu ki yi amfani da shawaran sai Zizan in ta shigo ku ci ubanta, ku ba ta wahalar da kanta sai ta gudu." Dariya Hajiya Asma'u ta, "Shi yasa nake son ki Hajiya ta." Nan ta tashi ta yi ciki aka ci gaba da kulle kulle. Alhaji Sadiq kam waya ya daga ya kira MK, hankalinsa tashi yake bashi labarin yadda suka yi da Hajiya Asma'u. Ajiyar zuciya Mahir ya saki ya ce, "Yaya, a yi dama ni na san haka za ta faru, domin ka san kowace mace aka ce za a wa kishiya dole ta nuna halinsu na mata. Ni dai shawara na a nan shine kada ka fasa wannan auren antin kuma ka bar ni da auren anti kuma ka bar ni da ita." Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke yana jin daɗin yadda ɗan uwan nashi ke ƙara mai ƙwarin gwiwa. MK ya ce, "Yanzu saura kwana nawa ne ɗaurin auren, tunda ka ce min ba za a yi wani bukukuwa ba?" Alhaji ya ce, "Saura kwana 8. Yanzu ni kin faɗa wa Hajiya ne tun farko saboda bana so ta sani, sai ana gobe zan faɗa mata." MK ya ce, "To ai gara da ta sani tun yanzu, duk abin da zai faru ya faru. Wai mama, wai ma wa ya faɗa mata?" Alhaji ya ce, "Hajiya Maryam da matar mai jo Aliyu Bello Kaliyar." MK ya saki huci, "Okay, Allah ya kai mu yaya." Alhaji ya ce, "Wai yaushe zaka dawo? Ya kamata ka dawo kafin ranar ɗaurin auren, dandani da kai da Alhaji Musa kawai za mu je." "Yaya, zan dawo kafin lokacin insha Allah." Alhaji ya ce, "Me yasa ba za ka dawo yanzu ba?" Mahir ya ce, "Yaya, muna audition ne yanzu, amma by God grace zan samu ne skipping na dawo before the day." Alhaji ya ce, "Allah ya kai mu kanina." Nan suka yi sallama da Mahir zai kashe ya ce, "Ka gaida min anti." Da sauri Alhaji ya ce, "Wata anti? Kada fa ka ballo min ruwa." Mahir ya gimtsa dariyar da ke shirin kubce masa domin ya san tonon faɗaye dan ya ji me yayan shi zai ce. Nan suka ƙara yin sallama, kowa ya kashe. Mahir da ke ofis ya shiru yana kallon wayan shi, yaushe zai yi aure, gashi har yayan shi zai ƙara na biyu. Da ya tuna aure nufin Allah ne sai ya murmushi. Tana rakuɓe gefen famfo sai kuka take wanda ta saba kullum, dan ya zame mata jiki tunda wannan abin ya faru na sharrin da aka mata tsakaninta da dan uwanta Fahid, sai wahala ya karu har ma yafi wanda take sha da, dan yanzu yan aikin gidan sun fita galihu, tunda yanzu a ɗakin karnuka take kwana tare da su, ga kukan da yake zuwa mata duk lokacin da ta tuna auren abbanta da zai mata. "Ke!" aka faɗi cikin tsawa. Firgi ta ɗago. "Na'am Anti Umaima." "Ke dan ubanki ba aiki aka saki ba kika zauna kina ta kuka?" Ta sa hannu tana share hawayen tare da tashi da sauri, cikin rawar murya take faɗin, "Ba kuka nake ba anti." Ta duka ta ci gaba da wankinta, tun safe ta fara. Umaima ta ja dogon tsaki, "Dama na zo ne ki bani gyale na, zan tafi school, sauri nake." Jikin Rumana ya ɗaurawa domin yanzu ta sanya ko bushewa bai yi ba balle ta goge. In ina ta fara? Umaima na hango gyalenta a waya ta ce, "Kutumar ubancan, dama yanzu kika wanke ko? To bari na je na faɗa wa momi." Rumana na bata haƙuri ta wuce. Rumana na tsaye tsuru, Umaima ta zo ta dube ta. "Momi na kira." Jiki a sanyaye ta bi bayan Umaima, tsaye suka tadda Hajiya sai girgiza take. Cikin tsawa ta ce, "Ke dan uwarki ba awa ɗaya ne na baki ba ki wanke su su bushe ki goge, amma yanzu kin yi kusan awa nawa?" Shiru Rumana ta kan tana ƙasa. Hajiya ranta ya ɓaci, ta sa hannu ta gaurawa Rumana mari sai ta kife. "Dan uwarki fara tsallen kwaɗo sai kin yi har kin gaji sannan zaki tashi kuma ki koma ga wankin can ki ci gaba, in sun bushe ki goge. Ba za ki fara ba ko sai na karya ki?" Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi abin da Hajiya ta ce. Tsaki ta ja ta ce, "Wuya kawai sakarya, ai uwarki jaka ta haifa mini, uwarki jaka ta haifa mini. Yanda Rahama take shaidaniya haka kike, har ma kin so ki fita, yar matsiyaciya kawai." Ta yi tsaki ta kuma jan wani dogon tsakin. Can kushin ta zauna, wani wahalallen kuka ne ya kubce wa Rumana jin ana zagin mahaifiyarta. Ta tsani a zagi mahaifiyarta a gabanta, amma haka nan ta daure ta ci gaba da abin da aka sata daga farkon falon zuwa ƙarshen falon, duk da yana da tsawo sosai, amma haka nan ta yi tana yi tana hawaye. Ta yi sosai har ta gaji, dan sai bayan magrib aka ce ta tashi. Nan ta je ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama ta jira suka bushe ta goge ta kai ma kowa ɗakin shi. A taƙaice dai sai cikin dare ta gama aikin nan ta nufi ɗakin da take kwana, wato ɗakin karnuka. Kamar kullum yau ma suna ta haushi suna fito da harshe dan.
Da ba a daure su da dan ba da ba a daure suke ba tsab za su lashe ta. Abinci ne da aka kawo musu masu rai da lafiya, sun ci wasu sun bar wa wasu, dan wasu kaɗan suka taɓa domin abincin da yawa kala kala wanda suka barin ta janyo domin rabanta da abinci ta kai kwana 5 sai dai ta sha ruwan famfo. Hannunta har rawa yake saboda yadda take tura abincin, sai da ta cinye tas ta ƙara janyo ragowar karnukan. Ko a jikinta burinta ita dai ta samu abin da za ta ci domin yunwa da take ji. Sai da ta cinye tas sannan ta gabatar da sallolin da bata yi ba. Bayan ta idar kamar kullum ta kafin ta yi bacci ta fara karanto Alkur'ani tana kuka domin yawanci ta san fasararsa kuma tana tausayawa kanta ainun. Tun ranar da Hajiya ta ga mai gadi yana koya wa Ruma da karatu ta sa Alhaji ya kore shi, aka kawo wani ana ce mai Alhaji, shine abokin iskancin Rumana. Sai da ta yi kukanta maishi tana kai kukanta ga Allah har sai da ta daina jin kukan karnukan, dare yayi sosai sannan ta samu da kyar ta iya bacci, jikinta yayi zafi rau, zazzaɓi fal a jikinta. Allah sarki, turan da aka yi abin nan tsakanin Alhaji Sadiq Khan da Hajiya Asma'u ta canza, ta daina mai komai, ko abu yake sosai dai yaran shi su mishi, ta daina kula shi. Ita ma Ziza an ɗau action, ita a dole ana taya sisto kishi. Alhaji Sadiq ne ya cika mata ɓangare ɗaya a ƙasa. Alhaji Sadiq ne ya cika mata ɓangare ɗaya a ƙasa inda ba kowa da kaya tun daga Italy ya yi mata order, domin Mejo ya ce ba zai ba da ko sisin shi a bikin Rumana ba. Hakan yasa shi Alhaji Sadiq ya mata, ya haɗo mata akwatuna set biyu, ya haɗo mata komai iri ɗaya da na Hajiya Asma'u, sai ma wa'insu abubuwan da aka sa na Hajiya ita a na Rumana ba a zuba ba. Ya kawo ko ta kansu bata bi ba, ya haɗa mata da miliyan 5 ko da abin da take buƙata shi ma bata bi ta kansu ba. Akwatunan Rumana kuma ya ajiye mata domin ba za a kai mata ba, dan sun ce ita dai za su bashi, ita kadai za su bashi, ba su son komai. Don haka ya bari sai ta zo ta yi amfani da su. Ana gobe ɗaurin aure. Bai jima da sauka a Kedi ba amma ya lura akwai matsala. Duban Ziza yayi, "Wai me ke damun anti ne? Naga tunda na zo ta ki sakewa." Ziza ta taɓa baki, "Ni ma dai ban sani ba." Tashi ya je kusa da ita Hajiya da ke zaune bisa wani sita, hakan yasa ya zube a ƙasa, ya zube bisa center carpet inda ke tsakiyar falon, ya ce, "Wai anti, me yake faruwa ne?" Ko kallon shi bata ba, hakan yasa ya ce, "Wai anti, duk akan batun auren nan ne kika yi wannan sauyin?" Wani kallo ta bi shi da shi, "Au, ashe ma ka sani? A yi dama ni na san Mahir har da kai za a haɗa baki a ci amana na." Da sauri ya ce, "A wallahi anti, ko ɗaya ba cin amana ba ne, domin Allah Subhanahu Wata'ala bai haramta ba. Ki sani anti, wannan ba yin yaya ba ne ko yi na, yin Allah ne, domin kin san mu ba mu isa mu abin da Allah bai tsara mana ba." Dan ya shiga mata nasiha yana mata bayani sosai yadda za ta fahimta. A tunanin shi wa'azin shi ya ratsa ta dan yadda har ayoyi da hadisan da ya ta jawo mata, amma sai ya ga ta yi tsaki ta tashi tsaye. Wannan kuma kai ya dama, ni kuma bazan hana ta shigowa gidan ba ne, gayi nan ta shigo lafiya, amma fa wallahi da kafar ta sai ta gudu. Ta ja zogon tsaki ta wuce. Baki sake yake kallon ta, a ran shi ya ce, "Anti ta yi nisa sai addu'a." Dan haka kawai ya raba da ita. Wani shekari tun safe Alhaji Sadiq Khan, Mahir Khan da kuma Alhaji Musa abokin Alhaji Sadiq suka sauka a Kanon Dabo. Mai wai ko da me kaje an bika, amma wannan batu ba haka yake ba. Ba a wani tara jama'a ba aka ɗaura auren Alhaji Sadiq Khan da amaryarsa Ummu Rumana Aliyu Bello Kaliyar bisa sadaki ₦50,000. Ana ɗaura auren Mahir ya juya Kaduna shi da Alhaji Musa saboda audition da zai yi, yayin da suka bar Alhaji Sadiq kuma shi zai taho da amaryar.